Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni, Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa gobarar dajin da ta tashi a jihar California na ci gaba da ruruwa cikin tsanaki, inda aka shafe kwanaki 7 tana ci da wuta babu ƙaƙƙautawa. Wannan gobara ita ce mafi muni a tarihin Amurka kuma tana barazana ga dubban mutane da dukiyoyinsu. Los Angeles cibiya ce ta al'adu da masana'antar fina-finai ta Hollywood, kuma ita ce yankin da gobarar ta fi shafa. Akalla mutane 24 sun rasa rayukansu yayin da gobarar ta yi sanadiyar rushewar gine-gine sama da 12,000. Dubban mutane ne ke tserewa daga gidajensu suna barin dukiyoyinsu don tsira da rayukansu. Bala'in wannan gobara ya shafi yanki mai girma wanda faɗinsa zai kai eka 40,000, inda aka yi asarar gidaje sama da 150,000. Shahararrun mutane irin su Paris Hilton da kuma Mel Gibson sun rasa gidajensu, lamarin da ya nuna cewa wannan gobara ba ta keɓe kowa ba, kama daga talaka zuwa mai kuɗi. Adadin hasarar dukiyoyi ya kai fiye da dala biliyan 250, kuma wannan na iya zama farkon wahala ga waɗanda abin ya shafa. Masu gidaje da dama ne suke cikin ɗimuwa, suna tambayar ko inshora za su iya magance wannan bala'i ta hanyar biya musu hasarar da suka yi. A halin yanzu dai jami'an kashe gobara 14,000 suna ƙoƙarin shawo kan lamarin tare da taimakon jiragen sama 84 da injinan kashe gobarar 1,300, amma har yanzu bai wadatar ba. Ana kyautata tsammanin zai ɗauki makonni kafin a samu shawo kan wannan wutar dajin. Ƙasashen duniya kamar Mexico da Canada da Ukraine suna bayar da tallafi, inda Ukraine ta aika jami'an kashe gobara 150 don taimakawa. Sai dai wannan bala'i ya zama dandali na rikicin siyasa a ƙasar Amurka. Jam'iyyar Republican na yin amfani da wannan gobara wajen yin suka ga gwamnan jihar, wato Gavin Newsom, yayin da tsohon shugaban ƙasa kuma zababben shugaban ƙasa mai jiran gado ya yi iƙirarin cewa rashin ƙwarewar shugabanci ne ke jawo irin wannan annoba. Rahotanni sun bayyana cewa akwai ƙarancin ruwa da kayan aiki, wanda hakan ya janyo suka daga ma'aikatar 'yan kwana-kwana masu ƙoƙarin kashe gobarar. Suna fama da rashin ruwa, wanda ya sa aikin kashe gobarar ya zama mai matuƙar wahala a halin yanzu. Magajin garin Los Angeles Karen Bass tana fuskantar suka kan rashin isasshun kayan aiki bayan da aka gano ba ta ƙasar. Ta yi wata tafiya zuwa Ghana yayin da gobarar ta ɓarke. Masu nazarin muhalli sun bayyana cewa sauyin yanayi yana taka rawar gani sosai wajen haddasa irin wannan annoba. Duk da hakan, ana kuma zargin rashin kyakkyawan shiri da kuma shugabanci wajen ƙoƙarin shawo kan wannan gobara. A yanzu dai mafi muhimmanci shine kashe wannan wuta da kuma tallafa waɗanda abin ya shafa. Duniya dai ta sa ido tana kallon yadda Amurka, ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki da kuma fasaha, za ta iya shawo kan wannan annoba mai girma. To kada ku motsa, har yanzu dai muna kan wannan annoba. Yayin da gobarar daji ta ci gaba da ruruwa a Los Angeles, tambayoyi masu tsanani ke bijirowa manazarta. Shin sauyin yanayi ne ko haɗarin yau da kullum, ko kuma akwai wani ɓoyayyen lamari mai girman gaske? Ga yadda dai annobar ta soma. Gobarar ta fara ne ranar 7 ga watan Janairu da misalin ƙarfe 10:30 na safe a yankin Pacific Palisades. A wannan rana, gobarar ta tashi a wajaje biyu, wato yankin Eaton da kuma Hurst. Har yanzu babu ɗaya daga cikinsu wacce aka shawo kanta. Gobarar Palisades ita ce mafi muni, inda aka shawo kan kashi 13 cikin 100 kacal. Ranar 8 ga watan Janairu, ƙarin gobara ta tashi a Woodley, Lydia da kuma tsibirin Hollywood, wanda aka samu nasarar kashe su. To amma ko menene ya jawo wannan gobarar daji? Ana nan dai ana ci gaba da bincike kan abubuwan da suka haddasa wannan annoba, kuma dalilai uku suka fi ɗaukar hankali. Na farko shine sauran garwashin wuta da ba a kashe shi ba. Wata 'yar ƙaramar gobara da tashi ana gab da sabuwar shekara a kusa da Palisades na iya zama asalin gobarar. Duk da cewa an kashe waccan gobarar, iska mai ƙarfi na iya ƙara yawo da tsohon garwashin zuwa wuraren da suka bushe, sai wuta ta tashi. Na biyu kuma shine sauyin yanayi. Shekaru na fari da aka kwashe sama da shekaru 20 sun busar da yanayin kudancin California. Duk da dai an yi ruwan sama mai yawa a baya, tsirran da suka fito yanzu sun zama busassun ciyawa da za su iya sauƙin kamawa da wuta. Burbushi guda na sigari, walƙiya ko mota ya isa ya kunna wuta a wannan yankin. Sannan kuma sai iskar santa da ke sa gobara ta yaɗu cikin sauri. Misali, ku kalli Palisades, gida 200 ne suka kama da wuta cikin abin da bai wuce minti 25 ba. Sai na uku, layukan wutar lantarki da suka faɗi. Tashin gobara na iya samo asali daga rashin kula da layukan wutar lantarki. Duk da cewa birnin Los Angeles yakan kashe wutar lantarki lokacin iska mai ƙarfi, amma a wannan lokacin ba a aiwatar da wannan tsarin ba.
Tabbas duka wannan hasashe ne kawai, sai dai amma duk da masu bincike ba su tabbatar da cewa aikin masu kone-kone ya jawo wannan annobar ba. Wasu shahararru da gidajen suka ƙone sun fito sun bayyana cewa tabbas akwai hannun masu kone-kone da gangan a wannan annoba. Elon Musk ya saki wata bidiyon wani mutum da ake zargi da kunna wutar, lamarin da ya ƙara ruruwar wannan zargi. Amma duk da hakan, hukumar kashe gobara ta Los Angeles ta musanta samun hujja kan wannan zargi a halin yanzu. A yayin wannan annoba dai an sake bayyana raunin gine-gine na katako da ake amfani da su a Los Angeles, wanda aka fi sani da jurewa girgizar ƙasa. Duk da haka, mutanen da suka rasa gidajensu suna ganin cewa lokaci yayi da za a fara amfani da kayan gini wanda wuta ba ta ci kamar siminti. Katafaren gida a Mumbai wanda aka gina da kayan da wuta ba ta ci shi kaɗai ya tsira, yayin da sauran gidajen suka ƙone ƙurmus. Daga ƙarshe, shin Los Angeles za ta yi garan bawul da tsarin gine-ginenta tare da hanyoyin kula da yanayi, ko kuwa za ta ci gaba da zama cikin haɗarin sake fuskantar irin wannan annoba? Yayin da gobarar take ci gaba da laƙume gine-gine, sai ci gaba ake da jefa Amurka tambayoyi: shin ko za a yi amfani da wannan annoba wajen yin garan bawul ɗin da zai iya rage bala'o'i irin waɗannan masu zuwa? Amma har yanzu al'amuran da rikitarwa, duniya tana jiran ganin yadda za a yi maganin wannan matsala mai tsanani.